2:30 na rana aka ɗaura auren Dr. Huzaifa Muhammad Rano da Aishatu Sa'id. Fahad yana jin an ɗaura auren hawaye ya sauko masa. Yana kallo Huzaifa bakinsa har kunne, yana ta gaisawa da mutane. Aishatu tasa ce shi kaɗai, ko za ta yi aure 10 sai ya san yadda zai yi ya sake aurenta. Gidan su Aishatu an yi yini su Anty Saude aka zauna suke bitar karatun zama da mijin Fadila. Wanka Aishatu ta yi, aka kawo mata garwashi ta sake turara jikinta. Idan ba ta faɗa ba yanzu babu mai sanin ba ta da lafiya. Jikinta duk ya ciko ga ƙamshi, duk ƙarni da warin discharge babu. Pad take sakawa yanzu saboda discharge kuma tana canzawa akai-akai. Atamfa ta sa wacce ta sha ɗinki mai kyau sai ƙaton mayafi. Baba ya daɗe yana mata nasiha, ita kuwa Mama sai kuka. Anty Maryam ma matar Khalid ta zo da ita aka kai amarya gidanta. Tun daga waje ake yaba kyan gidan. Side ɗinta aka wuce da ita mata suna ta guɗa. Yaya Kubura ta sa key za ta buɗe ƙofa ya ƙi shiga. Ta yi ta yi abu ya gagara. 'Yan kawo amarya suka zauna ana kallon kallo. Waya ta kira Huzaifa ko ya yi mistake ɗin key ya ce ya tabbatar shi ya ba ta. Fadila ba ta gayyaci kowa ba sai Wasila suka wuce su Anty Lawisa suna dariya, har Wasila na cewa idan ƙofar ta ƙi sai ku mayar da ita gida. Yaya Zainab ta shigo kiran Huzaifa tana ta faɗa, don cikinsu akwai tsofaffi har da kakar Aishatu Gwaggo Juma. Kuka kam Aishatu ta yi. Yaya Shukuriya ta ba wa mutane haƙuri daga baya su zo su ga ɗakin amarya. Da ɗai-ɗai aka tafi, mata an samu na surutu. Ɗaukar Aisha suka yi zuwa gidan Umma, ta yi ta ba ta haƙuri ita ma don sun gano Fadila ce ta sa aka canza key ɗin ƙofar gaba ɗaya. Waya suka yi masa ya zo gidan ya ɗauki matarsa. Sai bayan isha ya samu zuwa, lokacin tana zaune kan abin sallah tana addu'a. Sai da ya jira ta idar Umma ta sake musu nasiha suka tafi. Yau ma ƙin kula shi ta yi don abin na Fadila ya fara yawa. Shi ma bai yi attempting jan ta da zance ba. Grand Square ya shiga ya yi 'yar siyayya ya fito. Wani irin ƙamshi take mai daɗi ya kwantar da zuciya. Ya kalle ta ya yi murmushi. Allah kaɗai ya san me za ta yi wa Fadila ta rama. Sai ya samu kansa da son ganin abin da za ta yi. Fadila na jin shigowar motarsa ta fito da gudu. Rigar bacci ce wacce da ita da babu duk ta rungume shi tana kuka. Haba Abban Aliya, yau ka ja min zagi ka ba da wrong key aka kasa buɗe wa amarya. Yanzu dole ta kwana a gidansu ko gidan Umma ko? Zuwa gobe sai a canza wani. Ture ta Huzaifa ya yi a hankali yana kallon ƙofa suka haɗa ido da Aishatu. Ranta ya gama ɓaci ta daure sai ta shigo da sallamarta, murya ƙasa-ƙasa. Ƙaton mayafin jikinta ta cire, rigar jikinta fitted ce ta kama ta tsam da siket ɗin. Ta kwance ɗankwali gashinta ya zubo har baya. Kukan shagwaɓa ta saka tun kafin ta gama shigowa. Huzaifa ya murmushi ya san ramuwar ce ta tashi. Yau da wata ya aura ƙila sai ya zane Fadila, amma Aishatu ma ta ishe ta. Ya ce, Aisha mai ya faru ne? Miƙo masa mayafin ta yi da ɗankwali, ba kai ne ka bar ni da kaya ba, kuma duk sun yi min nauyi, ni ɗakin ma ba zan iya ƙarasawa ba. Karɓar kayan ya yi tana ta kwarkwasa, tana ƙara shiga zuciyarsa. Fadila ta soma zage-zage, shegiya karuwa, don baƙin naci da kika biyo shi ina za ki kwana? Huzaifa zai yi magana Aishatu ta girgiza masa kai. Baby na mu tafi ɗaki ni na gaji. Ya riƙe mata hannu suka wuce ɗakinsa wanda Fadila ta gama gyarawa sosai ya sha turaren wuta. Suna tafiya Fadila ta fisgo mata riga ta baya. Wallahi ba ki isa ki shiga ba. Huzaifa ba fa zan yarda da wannan rashin mutun. Tas ta ji ya ɗauke ta da mari. Fadila ki kiyaye ni wallahi kin fara kai ni maƙura. Ke dai ki ƙuntata min shi ne jin daɗin rayuwarki. A kan Ayush zan miki abin da ba ki taɓa tunani ba. Tun da suke bai taɓa ɗaga murya yana mata faɗa kamar yau ba. Wannan munafukar yarinyar ba za ta zo ta hana ta zaman lafiya ba. Tana kallo suka shiga ɗakinsa har da sa wa ƙofar key. Huzaifa na rufe ƙofar gaban Aishatu ya faɗi. Wani tsoro ya saukar mata ta kasa ƙarasa shiga ɗakin. Irin kallon da Huzaifa ke yi mata ya sa ta ji kunyar kayan jikinta. Ta miƙa hannu za ta karɓi mayafinta da ta ba shi. Ɓoye shi ya yi a bayansa ta ce, don Allah ka ba ni. Kwaikwayonta ya yi ya ce, don Allah na ƙi. A hankali ya matso kusa da ita har suna jin sautin numfashin juna ya ce, ba don ni kika yi wannan kwalliyar ba? Ta yi ɗan murmushi tare da sunkuyar da kanta ƙasa. Hannunta ya riƙe ya ja ta har bakin gado sannan ya zaunar da ita. Ya zauna a daidai saitin ƙafafuwanta daga ƙasa. Ya kallonta ya ce, Ayush, you always amaze me. Na yi mamakin yadda mijinki na fari ya kasa fahimtar ki har ya rabu da ke. Maganar Huzaifa ta sa hawaye ya cika mata ido. Muryarta tana rawa ta soma magana. Shekarata 17 aka yi min aure.
Kuma kamar yadda na faɗa maka Fahad mugun mutum ne, ba za ka fahimce shi ba sai zama ya haɗa ku. Sau tari mutum ba ya gane ni'imar da Allah ya masa sai ya rasa ta. Duk musulmin ƙwarai yana da kyau ya yi godiya ga Allah a halin da ya samu kanshi, na samu ko na rashi, domin duk abin da ya ba mu yana tafe da alkhairi. Rashin godiya ga Allah a kan kyautarsa gare mu yana jawo mana asara mai yawa. Ka ga dai yadda Fadila ta gigice a kan auren nan, wacce ita ta jawo wa kanta. Shi ma Fahad har yau bai fidda ran sake aurena ba. Ka ga a da ba su nuna damuwarsu yadda ya kamata ba, sai yanzu da suka ga za su rasa abin da ba su da muhimmanci. A shekaru 24 na yi aure uku. Ina fata ka zama mijina na ƙarshe. Ta ɗan numfasa. Na san cewa ba ka so na ka aure ni, amma ina fata za ka riƙe ni amana ka zama mijina na ƙarshe. Maganganun Aishatu sun shige shi sosai, amma kalmarta ta ƙarshe ta ɗan ɗaga masa hankali, har ya yi saurin rufe mata baki da hannunsa. Murmushi ta sake yi masa. Dakta, na san kana matuƙar son Fadila kuma kana son ku zauna lafiya da ita. Ni ma ina so maka hakan, shi ya sa zan taimaka maka har ta gane rashin dacewar abin da take yi. Amma ina roƙonka alfarma ɗaya. Ya ƙura mata ido yana jiran ya ji abin da za ta ce. Na san ina tare da ciwo, don Allah kada ka bari kowa ya sani. Sirrina ne wanda ba na son ya zama sanadin da za a yi min gori wata rana. Don Allah. Zuciyar Huzaifa ba ƙaramin karyewa ta yi ba, sai yau ya ƙara yadda Aishatu mace ce mai hankali. Hawayen da ya ga tana shirin yi ne ya sa ya janyo ta jikinsa ya rungume. Sun jima a haka yana shafar gashin kanta, wanda ya sha gyara. Kansa a ƙasa ta fara ƙoƙarin tashi. Ya ce, tsaya mana, ai ni ma ina da abin faɗa. Daga yau you are my best friend, my sister and. Shiru tana jira ta ji me zai ce har ta gaji ta ɗago kanta. Kissing ɗinta ya a baki kafin ya ce my wife yana mata murmushi. Har ya tashi ya shiga wanka ba ta iya tashi ba saboda yanayin da ta samu kanta. Anya Ayush ko dai son Dr. HM Rano kike yi? Wasu riga da wando na bacci ya bata ta ɗauka ta shiga toilet. Wanka ta yi da alwala ta fito suka yi nafila. Ya fita samo filet da zai zuba musu naman da Saddiƙa ta gasa masa. Yana dawowa ya tarar ta jingina da gado tana bacci. Tausayinta ya ji ya ƙara kama shi. Ya ɗauke ta ya ɗora ta a kan gado. Sai da ya gama abin da yake yi ya kashe fitila ya kwanta shi ma. Fadila da ke zaune a ƙofar ɗakin tun bayan ya fita ɗauke da filet, tana ganin duhu ta ƙarƙashin ƙofar ta ji kamar zuciyarta za ta buga saboda kishi. Tana kuka ta ce, na shiga uku. Nan ta zauna tana ta rusa kukanta har asuba babu wanda ya san tana yi. Juye-juye Huzaifa ya rinƙa yi bacci ya ƙaurace wa idanuwansa. Ya cire rigarsa don ya rage wa kansa nauyi, amma duk a banza. Bai taɓa tunanin zai ƙara aure ba saboda Fadila dai ga shi yau saboda ita ya ƙara. Ya rasa dalilin da ya sa ya kasa bacci. Aishatu kuwa tsabar gajiya ce ta sa ta baccin dole. Idan ya tuna yadda ya ji lokacin da ya rungume ta sai ya ji kamar ya janyo ta jikinsa yanzun ma. To amma ya Ayush za ta ɗauke shi? Ya yi ɗan tsaki. In dai ya yi sharing gado da ita ba zai jure nisanta daga gare ta ba. Shi kaɗai yake ta saƙa da warwara. Ƙarshe dai filo ya jefa ƙasa ya kwanta. Kiran farko na asuba ne ya tashe ta. Kanta ya so ya juye har ta manta inda take. Ta duba gadon da kyau ta tabbatar ita kaɗai ta kwana a kai. Zuciyarta ta ji ta yi mata nauyi da ta yi tunanin ko ƙyamarta ta sa ya ƙi kwana a kan gadonsa. Kawai sai ba ta ji daɗi ba. Tana sauke ƙafarta daga kan gadon ya fito daga toilet. Ganinsa ba riga ya sa ta ji kunya sosai ta yi saurin ɗauke idonta. Gani ta yi ya ƙara mata girma da kwarjini. Ya kawar da shirun da ke tsakaninsu. Kin tashi lafiya Ayush? Ta gyaɗa masa kai ba tare da ta yi magana ba. Yanayinta ya canza. Idan ya dawo daga masallaci zai tambaye ta abin da ke damunta. Yana buɗe ƙofar ɗakin ya yi karo da abu a dunƙule a ƙasa a cikin falonsa. Ya ɗan ja da baya sannan ya shuri abin da ƙafa. Muryar Fadila ya ji tana cewa wallahi Huzaifa ba ka isa ba. Ya ƙara shurinta ta tashi a firgice. Tsabar masifa na cinta mafarki take wai Huzaifa ya ƙara auro wasu matan. Ya ce me kike yi a ƙofar ɗakina ko a nan kika kwana? Ban sani ba ta amsa tare da tashi ta yi hanyar fita. Ya ɗan riƙo mata hannu sannan ya yi magana daidai saitin kunnenta.
Ki daina laɓe, saboda kada ki jiyo wa kanki sirrin ɓoye. Yadda yake maganar yana lumshe ido ya sa ta ture shi ta fice. Wurin ƙarfe 9 ya fito ya shiga wurin Fadila. A kan doguwar kujera ya tarar da ita a falonta tana zaune. Ko da ta gan shi kawar da kai ta yi. Ya ƙare wa falon kallo, Allah kaɗai ya san rabon shi da shara, ƙila tun da mai aikinta ta tafi. Ga dukkan alamu ma akwai wani abu mai tsami a dustbin ɗin falon, don ana shigowa zai daki hancin mutum. Kusa da ita ya zauna, "Kin ci abinci kuwa?" Ta ce cikin tsiwa, "Ba na son gulma, don na san cin nawa ba damun ka zai yi ba." Ya ji zafin abin da ta faɗa sai ya share. "Ki tashi ki zo falo, an kawo abinci daga gidan Umma. Idan kin gama ki zo ɗakina, ina son magana da ke." Bai jira amsarta ba ya tashi. Ya rasa wannan tura baki na Aishatu tun asuba da ta tashi. Ta yi wanka babu kayan sawa saboda nata suna kulle a side ɗinta. Ya zauna a kusa da ita a kan gado, sai ya ga ta ɗan matsa. Ya yi ɗan murmushi. "A haka za mu yi ƙawancen kina zumbura min baki, Aish? Ko dai na yi laifi ne ban sani ba?" "Eh, subhanallah, mai na yi miki?" Ta sake turo baki. Hakan yana ba shi sha'awa game da ita. Ta ce, "Kana ƙyamata ko?" Tambayar ya ji ta wani iri ya ce, "Me kika gani?" Sai ta duƙar da kanta saboda ya kafe ta da ido. "Gani na ka kwanta a ƙasa." Sai ta yi tunanin kada ya fassara ta kuma da wata manufa. "Ina nufin da ka bar ni a ƙasan ko? Ko ba komai dai a bar zancen." Hancinta ya ja har ta ɗan yi ƙara. "Ki daina irin wannan tunanin, Aish. Ko har kin manta maganar mu ta jiya? Na ga duk kin ruɗe kanki, tambayar ma kin kasa yin ta sosai. Kina son sanin ko ina ƙyamar ki ne ko? Amma kina tsoron kada na ce kina son kwana kusa da mijinki." Murmushi ne ya kubce mata ta kasa ɗago kanta. "Ba na son takura miki shi ya sa. Amma da ina ƙyamar ki ai ba zan aure ki ba. Amma yau haka za mu kwana?" Ya nuna mata yatsunsa guda biyu a haɗe. Ba shiri ta tashi, "Ni ba nufina kenan ba." "Ni kuma nufina kenan, my dear best friend. Amma seriously, ya kike jin jikinki yanzu?" "Babu ƙurajen, sai ƙaiƙayi wani lokacin." Ya ce, "Discharge fa?" "Akwai amma bai kai na da ba." "To alhamdulillah, sauƙi ya fara samuwa. Irin wannan infection ɗin naci gare shi, ki ci gaba da shan magani, kuma tsaftar nan kada ki sassauta mata. Anjima zan siyo miki wani ma." Godiya sosai ta yi masa yana dariya ya ce, "Kin ga fa ba na son godiya malama, kawai ki kawo kuɗin consultation. An faɗa miki ana ganin dakta kyauta ne?" Aishatu ta ce, "To da me zan biya Dr. Rano?" Bugo ƙofar ɗakinsa kamar za a ɓalle ta ya sa ya fasa magana. Fadila ce ta shigo, da alama har yanzu ba ta yi wanka ba. Ganin su da ta yi zaune kusa da juna ya sa ta harari Aisha ta ce, "To jarababbu, da sanyin safiyar ma." Huzaifa ya daka mata tsawa, "Kina hauka ne za ki shigo min ba sallama? Kuma ki kiyaye abin da ke fita bakinki kada ranki ya ɓaci. Samu wuri ki zauna mana, kin tsaya min a ka." Aisha ta ce, "Ina kwana?" Fadila ta yatsuna fuska a hankali ta ce, "Yana wurin uwarki." Sarai ta san sun ji. Huzaifa ya yunƙura zai tashi cikin fushi Aishatu ta riƙe masa hannu. "Baby, ɗan ƙarasa shafa min man a bayana mana." Dama wata jallabiyarsa ta saka, Fadila tana ganin ya miƙa hannu ta tashi. "Wannan karuwancin ba dai a gabana ba. Dama kiran na wulaƙanci ne?" Ya ce, "Ga wanda ya wulaƙanta kansa ba." Bayan 'yan mintuna ɗakin ya yi shiru. Huzaifa ya yi musu nasihar zaman lafiya sannan ya ce, idan Aishatu ta gama kwana ukunta a matsayinta na bazawara, za su raba kwana bibbiyu. Sannan ya gargaɗi Fadila a kan rufe ƙofar side ɗin Aishatu. "Zan sa a saka sabon handle yanzu, amma Allah kika sake a gidanku za ki kwana." Ita ma ta yi da na sanin yin hakan don ga shi ɗakin da take jimawa ba ta gyara ba, ta zage ta gyara wata daban ta kwana a kai. Huzaifa ya kira mai gyaran ƙofa kamar yadda ya faɗa an gyara wa Aishatu ƙofarta. Ɓangarenta akwai kicin, falo da ɗakuna biyu. Ɗaya an saka mata gado mai tsada irin na zamani har kuka sai da ta yi. Iyayenta suna iya ƙoƙarinsu wurin kyautata mata. Ɗayan ɗakin kuwa kayan turare ne na haɗaɗɗen kafet da pillows. Ga shi akwai wadatar iska a wurin. Sai ta mayar da shi wurin shan iska kawai. Falonta ma ya haɗu ga kicin wanda Huzaifa ya wadata store ɗin cikinsa da dukkan kayan abinci. Ya kuma sanar da su kowa za ta yi nata abincin ne, wacce take da girki ranar ta haɗa da shi. Hakan ya yi wa Aishatu daɗi, don tana gudun abin da zai haɗa ta da Fadila. A kwanaki ukun da Aishatu ta yi sun ƙara sabawa da Huzaifa.
Banda masallaci babu inda yake zuwa, idan ya dawo kuwa hira suke yi da ba wa juna labarai a kan rayuwarsu. Lokacin bacci kuwa a ƙasa yake kwanciyarsa, tana daga kan gado. Haka za su ci gaba da hira har su yi bacci. Abinci kuwa kullum za a kawo safe, rana da dare daga gidan Umma. Aishatu ta ce wannan wahala ce za ta rinƙa dafawa da kanta. Yaya Kubura da ta ji saƙonta ta kira ta a waya. Ke ɗan kwana ukun nan ai lokaci na ba ki ki ƙara sace zuciyar mijinki. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirin.